Na ce Alhaji Rufai, ka san abin da nake so da kai, magana gida da muka yi da kai. Tunda ka ce a GRA ne, na siye shi naira miliyan 10. Ka san ciniki na bana son wasa. Idan an sayar da wannan gida haka, a zo ina ƙofar gida a karɓi kuɗi, ko kuma a same ni a gidan gona. Idan kuma ba a sayi miliyan 10 ba, to ni na haƙura. To shikenan, sai na ganka.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. To ina zuwa.
Yara, barkar safiya.
Eh, an ta lafiya? Ya ake, lafiya ya gida?
Wallahi lafiya lau.
Me yake faruwa da biye?
Daman maganar gona ce wacce aka siya 5,500,000.
5,500,000.
Ƙwarai kuwa.
To abin da nake so da kai fiye, duk zaman da muke da kai, walau gona da kake kulan mun da ita, walau rafuka da shauran gidaje da filaye na da shauran gidaje na. To tun da muke da kai, in ka san na fidda kwandala sai na ci naira 10.
Haka ne.
In na fidda naira 10 yana ci 100.
Na sani.
To sun sai da gona miliyan 4, na sai gona miliyan 4. Idan ba su sai miliyan 4 ba, na haƙura, na zare igiyata. Ka fuskancan?
Na fuskance ka.
In dai sun sai miliyan 4, to ka ce a zuwa karɓi kuɗin ko ka zo karɓa a kai musu.
Ba matsala.
Amma in dai ba a sayar miliyan 4 ba, ni na haƙura.
Zan gaya musu.
Saboda duk abin da ya juya ina son ya komo ne.
Haka yake.
Ka samu in samu.
Na sani, Alhaji.
Allah ya kiyaye ka, je ka dawo.
Na sani, Alhaji.
Je ka dawo. Ba ma na kira na. Hajiya. To, ni zan fita, akwai wani gida da aka yi mun tallan sannan son zan je in je mai magana gidan. Saboda haka sai na dawo.
To ka zauna, dama ina so na yi magana da kai.
To ai da zama bai kama ni ba, Hajiya.
In ka yi haƙuri ka zauna.
Uwar gidan ran mata.
Dama abincin gidan nan ya ƙare.
Abinci kuma? Yaushe na kawo abincin har za a ci ya ƙare?
A'a, to Alhaji, zan maka ƙarya ne?
To shikenan, yana dawo. Zan duba.
Ta inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan wace irin rayuwa ce? Mutum ina da kuɗi da komai a cikin gidansa ma ba a ci abinci an ƙoshi ba, to kuma wa zai samu ka? Ni dai na shiga bala'i, Allah ka yi min magani.
Gaskiya Malam Isa, rayuwar nan ta yi tsada.
Kai dai bari kawai Malam Zakiru, ba a cewa komai rayuwar nan. Dan a yanzu rayuwar nan ta riga ta taɓarɓare.
Wallahi tallahi.
Abin da za ka lura da shi, shugabanninmu ba su yarda da ilimin talaka ba. Na 'ya'yansu suka sani, ba nauyin na ƙasansu ba.
Wallahi Haka ne magana.
Kuma duk abin da yake ƙarewa akan talaka yake ƙarewa.
Gaskiya ne.
Yanzu musamman yanzu in ka fita a kullum nema kake akan ya za ka ci abinci.
Wallahi haka Ƙwarai.
Gidanka shi kake tunani, 'ya'yanka su kake tunani.
To bari ka ji wani abu ma. Wai ilimi na addinin musulunci ba ma a damu da shi ba? Wani irin taɓewa ne na rayuwa.
Abin da yake faruwa kenan. Isa ƙasar mu gaba ɗayan ta zaka ga duk kowa yana ta shan wahala. Saboda ba kowa bai damu da abin nan ba, ilimi ya wahalta, mutane suna ta shiga damuwa, su kuma shugabanninmu babu sassauci a zuciyarsu, da mun ɗora su akan mulkin sun hau shikenan. Mu kuma talaka mu ma a tsakaninmu muna ƙin junanmu.
Gaskiya wannan ya kamata a ce mu gane mu talakawa abin da ake yayi yawa. Gashi mu za mu zaɓa amma mu za a gasa.
Kuma man Zakiru, baka san wani abu ba.
Na'am, ina jin kamar yasa.
A kwanakin baya, kar ka manta, akwai wasu mutane nan da suka fi dinga zuwa suna neman taimako.
Na'am.
Ƙarshe can aka dinga cewa ɓarayi ne, kar a taimaka musu.
Kai, inna lillahi wa inna Inna lillahi wa inna
Ɓarayi aka dinga cewa, ana musu ihu, ana kama su, ana zuwa ana kullewa. Kuma ba su da yanda za su ci. Kana kallon su ka san masu buƙatar taimako ne. Yanzu rayuwar mai ta yi amfani da wannan.
Kai ka samu. Ina
Ka zuwa zangar neman taimako an zo an kama ka, an kulle ka, an ɗaure ka, an ce ɓarawo ne kai. Gaskiya ne.
Kuma gashi samun yayi wahala.
Wannan gaskiya ne.
Wannan rayuwa tamu. Kuma ka fita neman ma ka rasa.
Gaskiya ne.
Kai, wannan rayuwa Allah ya samu dace wannan.
Amin.
To, na je na san na je gona in ɗan rage ayyuka.
Ba kuma man Zakiru. To man Zakiru, ba komai, shikenan.
Ka san al'amuran sai a Shikenan.
Sai mun ƙara haɗuwa. Nagode.
Nagode fa.
Nagode man Zakiru, nagode.
Nagode. Allah ya taimaka ma.
Anti, gaskiya ya kamata a ce kiwo Alhaji magana. Yanzu kamar mu a garin nan, duk garin nan ba mai kuɗin mahaifinmu, amma a ce mai kwana 3 babu girki, ba a ci ba a nan gidan. Wannan ai abin kunya ne wallahi mu a gurinmu. Gaskiya ya kamata anti a ce ki mana magana wallahi.
To, kun dai san halin mai gidan nan. Wallahi babu irin maganar da bana gaya masa akan lamarin nan. Ko gabaki ɗaya ya ƙi kula ni, ya ƙi saurara ta. Ni wallahi ban san yaya ma zan yi ba.
Haba, amma yanzu kwana 3 a ce a garin nan ba mai kuɗin mahaifinmu, a ce kwana 3 a ce ba a yi girki a gidan nan ba. Kai ya kake gani?
To, ni dai gaskiya shawara ta guda ɗaya ce.
Eh.
Ni a yadda nake gani, ko a cikin kadarorin Alhaji ne, tunda kun ga dai ga abubuwan da yake mana. Mu samu wata kadara wacce muka san za ta iya mana wasu abubuwan da ya kamata yi baya yi. Ko ya kuke gani? Wannan wani shawara ce na kawo ta.
Eh. To ai in haka ne ma hakan yayi. Dama kaga muna cikin matsi, ba wata matsala, kawai mu rabu da shi.
Kina ganin ba matsala? To yanzu kamar kadarorin nasa, kamar gona ko fili ko me za a ɗauka?
Shi
So da ke dai yana da wani gida can bayan gari, kuma gidan dama ba main line yake sosai ba.
Eh, to shi kenan. To ke an ce ya za a ina za a samu takardun gurin, tunda ke kin san yadda yake ajiye takardun.
Kai dai ka kwantar da hankali.
Da haka nake son ki anti na.
Ai magana ta ƙare. Ai magana ta riga da ta ƙare.
Yawwa, wannan shawarar da ka kawo gaskiya ƙanina ta yi kyau sosai.
A shawara guda Dan wallahi ni na gaji.
To insha Allah za mu duba akan hakan mu gani.
To ba
Anti, inda muka yi zancen nan iya mu kaɗai.
Kwantar da hankali.
Yawwa anti, ke da mun ba kai kuma kada zance izo ima wani abu ka ji ka ɗauki maganar nan ka gaya maka.
Ai ka sani.
Ba haka
To ai shi kenan. To anti, ba za mu je mu ɗan yi dai abin da za mu yi dai zuwa jima'a dai tukunna.
To shikenan, To sai mu
Kai ta so mu je mu ƙarasa. Shi kenan, sai an jima anti. Mu bi ta nan.
Allah ya rufa asiri.
Man Zakiru, kwana biyu.
Allah.
Ya na ganka ma ɗan dama ne, me ya faru ne?
Wallahi Malam Audu, jiya ne nan na ɗan je gidan Alhaji Yusuf, ɗan je mai da wata buƙata ta damuwa. Wallahi shine je ta ma inda yake fita ba ta ne yake sauka ba.
To amma Zakiru, kai kaman baka san ma Alhaji Yusuf ba, Alhaji Yusuf da kuɗi, in kana so ga fara'arsa, ka san shi da kuɗi. Dole sai ka zo mar da kuɗi dai ka zo mar da, in kana so ga fara'arsa sai ka zo mar da fuloti ko gida ko gona. A nan za a ga fara'arsa, a nan kuma zai yadda da kai ya karɓe ka.
Ka yake wallahi. Gaskiya ka san shi taimako yana da amfani, wai ka je gun wanda ɗan fika ƙarfi, ka san ne na iyali, ko ba haka ba? Shi yasa. Amma Allah ya sa mu dace.
To amma da Rasul, amma ina ga kawai ya fi sauƙi kawai ka nema a hanyar Allah.
Shikenan. Insha Allah.
Alhaji Yusuf.
Na gode. Na gode sosai Malam. Na gode sosai.
A nema dai a
Na gode, na gode. Na gode.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ah,
Ya fiye. Amma lafiya.
Fiye lafiya. Ya gida. Ya mutan gida.
Lafiya lau wallahi.
Ya al'amura.
Lafiya lau.
An shigo.
Na shigo. Yawa Alhaji, na kai saƙon nan fa.
An kai saƙon?
Na kai saƙon nan.
Ka kyauta.
Alhaji, dama a cikin irin gidajen nan naka, na gaji da kwanan shago. Shine nake so ka bani ɗaya daga ciki, neman je in tare da wannan kwanan shago da nake, Alhaji.
Gida.
Gida, Alhaji.
Kai baka da hankali, baka tunani, duk abin da ake gaba ɗaya ba kai tunani ma gaba ɗaya fiye in ɗau gida in baka.
To wato na ɗau gida na baka nan gaba kenan da gidaje na da gonaki na duka baka cinye gadon su ba kenan. Wannan magana ba na buƙatar ta. Wannan hauka ne, abun ya dame ni. Ba zan iya ɗaukar gida in baka ba. Aikin da kake min biyan ka nake yi. Ko biyan ka nake ba?
Alhaji, a cikin irin gidajenka da Allah yi ma, kuma ina ganin da cewar muna tare, haba Alhaji, ka bani a kwanan shago.
To kwanan shago kai te, to ni yanzu ba zan ɗau gida in baka ba. Domin idan na ɗau gida na baka, abin da nake gudu kada in mutu, bayan na mutu ka zo ka riƙe min dukiya ko ka riƙe gida. Na ka yi haƙuri.
Allah ya sauke.
Amin. Ca! Amma bai ba da hankali. Yanzu shi fiye kallace ni kamar ni da dukiya irin wannan, kawai ka lokacin baka gida ka kwanta, a ba zai yi ba. Allah ya sauke.
Duk inda muke da Alhaji ba zai iya bani gida ba kwalli ɗaya. Gidansa ya fi 200. Siya zan ɗauki mataki don ba zan bari haka ta kasance ba.